To kaji, a yanzu haka dai a cikin ƙasar ta Najeriya an rasa gane inda Bello Turji ya ɓatan dabo a cikin dajin da ya haɗa da Zamfara da Sokoto da kuma Katsina, yayin da aka shiga neman sa mutane suke bada a sanarwa akan cewa lalle babu shakka ana neman Bello Turjin. Haka zalika ya yi gudun ruwa ne, inda ya gudun ruwan ba a san inda ya kwarara ba. To dai Bello Turji yanzu haka an shiga neman sa ruwa a jallo, sai dai har yanzu an gaza ganin sa. To yayin da ake maraba da marhabin da shi kansa a Habu, sai kuma aka ƙara samun Sadiq a ɓangare ɗaya. Hakikanin gaskiya, a daidai wannan lokaci an sake yin dumu-dumu da waɗansu 'yan ta'adda da kuma waɗansu tarin makamai wanda aka yi a cikin jihar ta ita kanta Zamfara. Dangane da yanayin yadda ake hange da ganin cewa al'umma ne masu illatarwa sannan kuma masu haɗari. Babu shakka waɗannan makamai nasara ce babba ta kama su da aka yi, duba da yanayin yadda aka daƙile manyan laifuka da za su iya shafar al'ummar ƙasa Najeriya. Ta ɓangaren yanayin yadda idan an kai makaman, to fa lalle 'yan ta'addan za a kaiwa, sannan za su ƙara samun ƙarfi da kuma ƙwarin gwiwar yaƙar gwamnatin Najeriya da kuma al'ummar da ke cikin ƙasa Najeriya, wanda za a ci gaba da sa mutane a cikin yanayin ruful kiɗimani. Amma daidai wannan lokaci kama waɗannan makamai da aka yi tabbatar da cewa sojojin Najeriya sun fara aikin su babu kama hannun yaro, duba da yanayin yadda ake zargi da kuma ikirarin ganin cewa an ƙone makaman Bello Turji Kacalla, shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya. To fa lallai babu shakka idan dai har hakan ya faru, haka kenan za a sake kawo mai sababbin kayan aiki ne. Idan ya ga ya mallaki kayan aiki a hannunsa, zai sake fito na fito da gwamnatin Najeriya tare da kiran sojojin Najeriya da 'yan daudu, wato dai su ɗaura zani. Ya daɗe yana wannan ikirari, yana kuma yin bidiyo, yana fitowa yana bayanai da jawabai a dangane da nuna cewa shi fa ya gagari dukkanin wata hukuma da take a cikin ƙasar ta Najeriya. A daidai wannan lokaci an rasa gane inda Bello Turji Kacalla, shahararren ɗan ta'addan, ya ɓatan dabo, duba da yanayin yadda ake ganin cewa hakika Bello Turji Kacallan ya kasance ɗan ta'adda, ba wai ɗan ta'addan ƙasa da ƙasa ba, ɗan ta'addan ƙasashe. Lallai babu shakka za mu iya kiran Bello Turji Kacalla da ɗan ta'adda mai babban haɗari, duba da yanayin yadda aka kasa gane menene ainihin Bello Turji. Duk da waɗansu mutanen suna ganin cewa Bello Turji Kacalla ya shirya a dangane da irin ta'addancin da yake yi na yau da kullum, duba da yanayin nan ne yasa har aka kasa kama Bello Turji Kacallan a dangane da irin ta'addancin da yake aiwatarwa a ƙasa Najeriya. Duk da cewa sojojin Najeriya suna kan aiki wajen ganin cewa sun kama Bello Turji Kacallan babu dare babu rana, sannan kuma sun hukunta shi da daidai irin abin da ya aikata wa ƙasa Najeriya. Hakikanin gaskiya, a daidai wannan lokaci mu kanmu za mu iya ci gaba da fatan cewa Allah ya kawo sanadiyar abin da zai sa a kawo ƙarshen Bello Turji Kacallan, duk da kasancewar Bello Turji Kacallan ya kasance yana ɓoye-ɓoyensa ne a dajin da ya haɗa da Zamfara da kuma Sokoto da Katsina. Dama wa'annan jihohi su ya fi rainawa, haɗe da jihar ita kanta ta Maiduguri. Lai babu shakka idan dai har hakan ta ci gaba da faruwa, za mu iya cewa su ma jami'an tsaro za a iya kiran su da kasassu kuma ragaye. Sai dai jami'an tsaron ne fa, kada mu manta cewa suka tura su kansu wannan 'yan ta'adda suka je suka fara gudun ɓuya tare da gudun tsira a dangane da ita kanta harin da gwamnatin ƙasa Najeriya take kai musu, wato dai na jami'an sojojin ƙasa Najeriya ta ƙarƙashin shugaban sojojin Najeriya, wato dai Christopher Musa. Hakikanin gaskiya wannan lamari ya yi matuƙar faranta mana rai, duba da yanayin yanda shi yanzu Bello Turji Kacalla ya rasa makoma, nan kuma ya rasa alƙibla a dangane da irin ta'addancin da yake yi. Fatan mu dai a nan wajen Allah Subhanahu wata'ala ya sa yadda aka kama waɗannan shahararrun 'yan bindiga, shi ma Bello Turji Kacalla a kama shi a wannan daji da yake Zamfara, wanda dama mutane sun fi ittifaƙin cewa ai Bello Turji Kacallan a can ya ɓuya ake mai jinya bayan da harin da su kansu sojojin Najeriya suka kai masa. Ma a daidai wannan lokaci an tabbatar da cewa idan dai har Bello Turjin yana wannan yanki, to fa lalle baya cikin kwanciyar hankali. Da wasu sanarwowi sun fita, amma kuma labaran har yanzu ba su zama sahihai ba akan cewa an kama Bello Turji. Wasu koca suke wai gawar Bello Turji har ta fara wari. Dama kuma kai ka san da cewa babu abin da ba za a ce ba 'yan social media mu na yanzu domin neman suna da kuma followers, duba da yanayin yadda mutum ma yana raye ake iya kashe shi, lantana kuma Bello Turji da yake raye kuma ba yana raye ba. Hakikanin gaskiya a daidai wannan lokaci za mu iya ganin cewa komai za a iya cewa akan shahararren dan ta'addan da ya addabi ƙasa Najeriya, wato Bello Turji Kacallan, wanda an san da cewa an kai mai hari. Idan aka yi amfani da wannan damar.
Idan aka ce ya mutu, kaga kenan baka da wata tantama, hakan nan zaka bi domin ka tabbatar da sahihancin labarin kan cewa ya mutu. Shi wanda ya ce da kai Bello Kacalla Turji ya mutu, shi ma bayi da tabbaci, don haka gwara ma baka bibiye shi ba. Idan kuma kana so ne ka tabbatar da labarin, to za ka iya bibiya domin ka tabbatar da sahihancin labarin, sai kuma ka ci gaba da bibiyar inda ake yaɗa ma wannan labarai idan kaga kenan za ka iya. Dai babu shakka a daidai wannan lokaci samun labaran gaskiya sun yi kaɗan, sun yi kuma ƙaranci. A daidai lokacin da aka rasa inda za a kama, sai ake bibiyar kowace tasha ma. Mu dai fatanmu Allah Ubangiji ya kare mu da yaɗa labarai akan gaskiya. A dangane kuma da ta'addancin Najeriya, hakikanin gaskiya a yanzu mun samu tabbacin cewa Bello Turji Kacalla fa bai zo hannu ba. Kawai dai labarai ne irin wanda mutane suke bugawa na ƙarya suke yaɗawa. Amma muna da labarin tabbacin da muka samu kan cewar sojojin Najeriya a ƙarƙashin ƙungiyar Operation Yamma, wato dai Operation Fansan Yamma, sun shiga dajin na Zamfara cikin neman Bello Turji babu dare babu rana. Kuma su ne waɗanda suka ci nasara gagaruma wajen ganin cewa sun kama waɗannan 'yan ta'adda waɗanda ake ganin cewa sun yi ƙoƙarin shigo da makamai ƙasa Najeriya. Da dai makaman suka kama, ba su kama waɗanda suka yi ƙoƙarin shigo da makaman ba, amma ya tabbata daga ƙasa Nijar suke waɗannan waɗanda aka kama, wanda aka tabbatar da haka kuma sun tsallako iyakar ƙasar ne ta ɓangaren ɓoyayyiyar hanya. Ko da dai muka ji ta bakin wani wakilin tsaro, ya tabbatar da cewa su kansu wannan ba sabon aiki ba ne a wajen su, sannan kuma yanayin yadda suke shigo da makaman bai zama sabon yanayi ba. Dama can su suke shigo da 'yan ta'adda makamai, za a riƙa zargin gwamnati a cikin kawo makaman da suke a cikin ƙasar Najeriya. Hakika wannan al'amari ya yi matuƙar faranta mana rai, saboda yanayin da ya zo aka kama wa'annan 'yan ta'adda yanayi ne mai kyau, sannan kuma yanayi ne mai kyau wanda aka kama makaman a hannun 'yan ta'addan su kansu. A yanzu haka dai a ƙasa Najeriya za mu iya cewa Allah ya kusa kawo ƙarshen Bello Turji duk waɗansu masu dafawa Bello Turji. Duba da yanayin yadda aka kama waɗannan makamai, ya tabbata da cewa Bello Turji ba shi da inda zai samu wasu makamai domin ya ci gaba da yaƙar ƙasa Najeriya, da dai an hana dukkanin wata hanya da za a kawo makamai. Amma kuma ko da aka yi wa shi ma wannan darakta na tsaro magana, ya ce duk wasu hanya da suka sanja na daddakile shigo da makamai daga waɗansu ƙasashen, su ma 'yan ta'addan suna da irin nasu dabarun na tsallako da makaman. Sai dai kuma cikin yarda Allah da ikon sa za a yi ta kama su, za a yi ta musu ɗauki ɗaiɗai a dangane da yanayin yanda suke aikata laifukan nasu. To masu mu ne da kullum dai duka duka wannan kenan. Da wannan muke so mu ce ku bayyana mana ra'ayinku a comment section a dangane da abin da ya shafi harkar ta'addancin, akan cewa yanzu dai an fara yin nasara akan 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, musamman abin da ya shafi Bello Turji. Na sani, kun sani, mun san yadda aka buɗe wa Bello Turjin wuta da kuma al'ummarsa da ke cikin dajin ta Zamfara, wanda har aka yi nasarar kashe waɗansu da dama daga cikin mutanen Bello Turji Kacallan. A yanzu haka ma ana fatan ganin cewa an kawo ƙarshen Bello Turjin baki ɗaya da tare da hana makamai zuwa wajensa, wanda dama kuma ana ganin cewa idan har aka yi hakan, hakan ne zai bada matsala ƙwarai da gaske. Masu sauraron mu ne da kullum, muna so ku bayyana ra'ayoyinku tare da irin addu'a ku ta la'anta, tare da addu'ar Allah ya bayyana Bello Turji a duk inda yake a dangane da ta'addancin nasa kuma ya zo ƙarshe. Ci gaba da biyo mu da comment da liking, masu sauraron mu ne da kullum, Kannywood One TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.